G-Fresh ya fara haɗa auren munafurci a TikTok. Rikicin waya America ya fara sake hanya, TikTok ta rikice. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material fa ya bayyana wa duniya cewa a halin yanzu fa zai ci gaba da haɗa aure da yake yi a TikTok duk da an shiga watan Ramadan. Lalle G-Fresh Kano State Material ya bayyana wannan furici ne a shafinsa na TikTok, inda ya wallafa a cikin wani faifan bidiyonsa, inda ya bayyana wa duniya a halin yanzu fa haɗa auren nan yana nan akan bakarsa, kuma babu abin da zai hana shi haɗa waɗannan aure. To sai dai ba a nan gizo ke sakar ba, mutane da dama sun yi alawari da wannan furici na G-Fresh, inda da aka tsananta bincike a faifan live bidiyon babu abin da ake sai batsa da kuma ganganun banza, wanda hakan ta kai ta kawo mutane da dama suka yi alawari da G-Fresh din kan ganin yadda ya ɓata tarbiyyar mutane, ba wani auren da yake haɗawa. To ma sauraro, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon, sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
A ci yau a ci gobe sai matar aure. Eh mana, program ɗina na haɗa aure dai yana nan yana ci gaba da wanzuwa yauwa akan live stream a TikTok daga ƙarfe 12:30 da dare zuwa ƙarfe 1 dare. Yauwa, alhamdulillah, a satin nan ma akwai process ɗin aure guda biyu da nake ƙoƙarin haɗawa, da na 'yar gata da na yauwa 'yan mata dai guda biyu, amma dai ba a ɗaura ba fa. Yauwa, ba a ɗaura ba, muna nan dai muna processing ɗin yadda za a yi a ɗaura ɗin a wannan. Yanzu ana ɗan fahimtar juna ne, kun gane ne? Eh mana, nace a ci yau a ci gobe sai mata aure. A wani lokacin ma matan da suke aiki a kamfanin tafasa a santar marke ɗin ma sun fi bugawa fiye da matan auren, saboda su wani lokacin marken mugunta yake musu. Ya mana, ya dai ka ji puf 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 na mugunta yake musu, because mutum ne zai zo ya kama miki hotel na sati ɗaya. Mutum ya kama miki hotel na sati ɗaya, to zai je ya shawo magungunan marke na gabaki ɗaya Najeriya duk da ya zo ya sauke a kanki. Kun kin ga wannan ya yi kama da mugunta. Mugunta ce wannan, ba abu ne mai kyau ba. Duk wanda ya san yana jejeli jejeli, yana da matan auren shi a gida, yauwa, kun ga ba ruwan shi da wannan waye je yana mata mugunta ko menene. Yauwa, so yanzu daughters ɗina da yawa sun gigice: "Ah daddy, wallahi tun da kai aure ni ma sai na yi aure." Yan mata na da yawa kowace so take ta yi aure just because na yi aure. Saboda haka yauwa, mu ci gaba da kasancewa matchmaking din na, amma dai gaskiya wanda ya san yana karɓar wuta ba a ɗaukan mace a bashi. Me na ce? Wanda ya san yana karɓar wuta, mazan da suke karɓar wuta, ba za a ɗauki mace a bashi ba. Namiji zai iya kama miki hotel na sati guda, amma ba zai iya auren ki ba. Kin ga wannan mugunta ce. Yauwa, saboda mazan da yawa zaki je namiji ta ce miki, "Baby, wane ne? Baby, I love you." Dan kutumar uba, ƙarya yake yi. Inda gaske yake ya aure ki mana, ya je ya shawo magungunan Najeriya ga baki ɗaya dan ya zo ya zube miki lugudan tafasa da lugudan marke. To dan kutumar ubansa, ki ci kutumar ubansa. Yauwa, dan ba auren ki zai ba, kuma ba zai ma ba ma ya san ki ne ga baki ɗaya ma. Yauwa, ku kuma kawai kuna dan bin abin da dan za a dan bayar din ne. To mu kuma muna gudun waɗannan cututtukan da ake yadawa da masifin da ake yadawa. Saboda gaskiya a ajiye ma maganan addini a gefe, tunda ku ba ku zan ku ji an ce muku addini ko. To a likitance gaskiya ana yada cututtuka a santan marke fiye da tunani, fiye da tunani. So namijin da zai iya miki wasu abubuwa na rayuwa, ba ko da baki samu abin da ke so ba, amma dai maza kuma dole ku zama kun bar wa mata dama su yi sana'a, sana'a ta halal. Yawwa, ba hauka ake yi ba. Yawwa, dan yanzu ba kowa ne, billahi lazi, a cikin maza kashi 100, to wallahi kashi 13 ne za su iya riƙe mace da kuɗinsu da komai ba tare da ta yi komai, ta yi sana'a ba. That's what's up. Kano State Material, G-Fresh Charlemagne Motivation.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Garzali Miko fa rikicinsu da Babban Kai ya sa an mayar masa da zazzafan martani a halin yanzu. Babban Kai uban turancin TikTok dai ya bayyana wa duniya cewa a halin yanzu fa duk wanda ya yi ba daidai ba a turanci zai fito zai gyara mai. To sai dai a halin yanzu kuma ba a nan gizo ke sakar ba, mutane da dama sun fito sun nuna ra'ayinsu. Sai dai kuma babu wanda ya zo shi ya kalubalanci Babban Kai har ila yanzu, sai wani gaye wanda ya fito ya caccaki Babban Kai, ya masa wanke babban bargo da turanci. Lalle wannan abu da yake ta faruwa a masana'antar TikTok ya kasance ɗaya tamkar da goma, domin ko ba a taɓa ganin irin wannan rikicin na afkuwa tsakanin manya-manyan 'yan TikTok ba akan ilimi sai a wannan karon. To lalle a halin yanzu fa TikTok ta ci gaba, domin kuwa an fara yin faɗa akan ilimi ba akan jahilci ba.
To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ni ce mun suka yi a nan, matar da ta ban maguri ta ce mun ai su ba sa ɗaukar rayuwa ba, ce su ɗauki rayuwa ba, su suka ba da rayuwa ba, saboda me za su ɗauki rayuwa?
To ka gani, ya za a ce wai ka ce wai Allah ya ce ka kashe mutum kaza kaza, ka ji kawai kana ɗaukar rayuwa.
Kullum sai tiritinan nan da ake mun, in ka ga message na da na shi hau live na sauka, za ga message ɗin kisa ne kawai, sai mun kashe ka, sai mun kashe ka, sai mun kashe ka.
Allah ya kiyaye, Allah ya sa su gane gaskiya. Kai
Kuma ɗin nan duka mu ƴan uwana ne Hausawa da
Wallahi ka kula, 'yan uwan nan naka da suka ma duka yanzu ka kula da su, dan sun sake samun ka wallahi kashe kaɗan za su yi. Wallahi ba ka da 'yan uwa yanzu illa Kiristoci nake gaya masu da suka baka mafaka.
A to mu dai gaskiya mu mun yarda da ciya kowa rayuwar shi yake, kuma sannan komai akwai lokacin sa gaskiya.
Ni abin da yake abin shine ya daure muka yasa ce bari hau muku tambayoyi, ku da kuke Kiristan, me yasa ku ba ku cewa za ku ɗau rayuwa?
Don Allah bari wani.
Amma wannan ya bani ansa, wannan mai so juna ne ko me ya bani ansa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, Yahaya ya Ukura wai America. Ina fatan, ina addu'an Allah ya taɓa zuciyanka ya sa in ka ga wannan bidiyon ka tsaya ka saurare ni. Allah ya datar da kai, ya datar da ni, ya sa ka tsaya ka saurare ni. Yahaya, wannan live ɗin da ka shiga ba gayyatan ka aka yi ba, kai ka kai kanka ka faɗa, kuma ka je ne don kai musu tambayoyi. Cikin tambayoyinka kuma ka nuna cewa mu musulmi Hausawa ba mu alkinta rayuwa ba, mu san amfanin rayuwa ba, mu makisa ne. Kai tsaye abin da kake nuna kenan. Wa'anda ka je wurin su ɗin nan, wa'annan Kiristoci ko kuma masu wani addini wanda ba musulunci ba, kuma wanda ba yaren ku ɗaya ba, su ne suka san amfanin rayuwa, su suke kare rayuwa, su ba sa kisan kai. Ƙaranmu da ka kai kenan ko? To mun ji. To in ka aje wannan kuma ka ɗauko wasu sababbin salo da ka ɗauko na yin live da 'yan mata ana ci gaba da batsa bayan abin da ya faru tsakaninka da ɗan 'yan uwanka, da kuma wata da kake live da ita kuna rufe fuskan ku kuna yin batsa, duk in ka ɗauko wannan kana yi ne fa don mun ka ba mu haushi, saboda kai kana ɗauka mu ba ma ƙaunar ka, ba ma son ka, ba ma maka kyakkyawan zato, ba mu so mu ga ci gaban ka, ba ma maka addu'a na alkhairi. Don haka bar kai ka ba mu haushi, duk don haka kake yi ko? To a nan wurin wawancinka yake fitowa, domin mu ɗin nan da duk kake yin wayannan abun wai dan ka ba mu haushi, wallahi ba ma jin haushi. Eh, muna jin haushi, amma na iya wannan 'yan seconds, 'yan wannan mintocin da muka ga bidiyon ka, mutum zai ji zafi a ransa, amma fa da mutum ya wuce ya manta da labarin ka. Ka san wanda kake ba haushi ya America? Ka san wanda duk wannan abubuwan, ka san inda haushin ka yake komawa? Ka san wanda kake hanawa bacci? Ba mu ba ne, wallahi tallahi mahaifiyarka ne. Dan an ce tana nan da rai, Allah ya ƙara mata lafiya da nisan kwana, Allah ya ƙara mata imani. Wallahi duk wannan abin da kake yi, abin koma kan mahaifiyarka yake yi. Kuma ka ci mutunci, ka ci amanar mahaifiyarka, domin in duk duniyan nan mu ba mu ƙaunar ka, wallahi wannan dattijuwan tana ƙaunar ka. Wallahi wannan dattijuwan kullum na tabbatar, kaga ban taɓa ganin ta ba, amma na tabbatar tana maka addu'a. Wallahi wannan dattijuwan na tabbatar da tana da rai guda 10 kuma za a iya ba wani, za ta iya ɗauka duka ta baka kai ka rayu, ita ta mutu. Wallahi wannan dattijuwan duk wannan abubuwan da kake yi ba ta taɓa cire rai cewa ba za ka daina ba, tana sa ran za ka daina kuma za ka samu ci gaba a rayuwa. Saɓanin mu da kake cewa ba ma ƙaunar ka, mun ji. To wannan dattijuwan wallahi tallahi ita kake ba haushi, ita kake hana bacci. Dan na tabbatar da ni da ban taɓa ganin mahaifiyarka ba, amma na tabbatar a halin da mahaifiyarka take ciki a yanzu, wallahi wallahi ba ta kwanciya ta yi bacci mai daɗi saboda kai. In ta kwanta kan bacci ya ɗauke ta, sai ta yi tunani kala-kala a kanka, na tabbatar da haka. Kuma in ta tashi farkawa, da tunaninka take farkawa, ba kuma tunani mai daɗi ba, tunani mara daɗi. To yanzu a gari waya mu da ba ma ƙaunar ka, in kai abin bai wuce minti 1, 2, 3 muke jin haushi ba. Wacce take ƙaunar ka na asali, wacce take maka fatan alkhairi, wacce take maka kyakkyawan zato, Wacce take za ta iya ba da rayuwanta saboda kai, ita kuma in kai abin ba ta iya bacci, ba ta iya walwala. In ta shiga cikin jama'a ba ta sakin jiki, don tana tunanin ana kallon yanzu fa ita ce uwar wannan da yake batsa. Duk baka gane wannan ba. Kai kana ganin duk wannan abubuwan da kake kana kai karan mu wurin wasu Kiristoci da menene, kai kana ga duk zaka ba mu haushi. Eh, za mu ji haushi, amma na minti 1, 2, 3 ne. Amma babban wacce tafi jin haushin ita ce wacce tafi kuma ƙaunar ka a duniya. Kaga kayi asara, baka rama mata ƙauna ba, baka rama mata soyayya ba, baka nuna mata halacci ba. Ka tsaya kai tunani da kyau. Ina kiran mahaifiyarka fa nan ba wai ina zagin ta ba ne, wallahi ina mata fatan alkhairi. Ina baka misali ne ka gane yaya. Bari baka misali da ni. Mahaifiyana ta rasu. Ran da mahaifiyana ta rasu shine.